من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya sake maido mu a wannan majalisi namu da ke nan Masjidin Taqwa, ke rond-point Tagabati, Niamey 2000, inda za mu ci gaba a cikin karatun littafi na Sharhu Thalathatul Usul daga Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Muna cikin gaɓoɓin da ke magana akan usulu thalathakin da kansu, wanda kayansu da abin da muka gabatar da shi na karatu ya shafi, ya zama a matsayin muƙaddima ko shimfiɗa game da su wayannan al'usulu thalatha wanda suka ɗauki sunan littafin kenan. Waɗanda su ne mi, wa zai tuno mana al'usulu thalatha? Ne asali na farko? Al'asulul awwal shine mi?
Sanin Allah ko? Sanin annabi da sanin addini.
Na'am. Aka ce maka mal al-usul thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, faqul, ha? Ma'rifati al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu. Su ne guda uku. To muna cikin su ne, mun kawo gabar da ke magana akan, muna cikin asali na nawa? Har yanzu muna cikin na farko kenan, ma'rifatul abdi rabbahu kenan. Mun kai inda malai inda yake cewa bayan ya ce, fa idza qila laka man rabbuka faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi, wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwah, wad dalilu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Yace wa kullama siwa Allah, wa kullu ma siwa Allah alamun, wa ana wahidun min dhalika al'alam. Mun gane ko? Duka mun kawo wurin ga ko? Sai ce fa idza qila laka bima arafta rabbak faqul bi ayatihi wa makhluqatihi. Mun karanta sharhi ko? Cewa da hanyar da za a san Allah shine hanyoyi guda biyu. Hanyar ayoyinsa, in kana so ka ce ayoyi kauniya da shar'iyya, wanda ayoyi shar'iyya su ne abin da ya saukar a cikin littattafai ta hanyar annabawa. Ayoyi kauniya kuma shine halittunsa. Mun yi bayani kan cewa shi nan ya ce bi ayatihi wa makhluqatihi, sai zamanto in yana nihin bi ayatihi ya kumshi al-ayat al-kauniyya da ash-shar'iyya, sannan ya ce wa makhluqatihi ya zama min babil atafi al-khas al-am.
In kuma ya zamanto yana nihin bi ayati ay al-ayati shar'iyya, sai zamanto al-ayat shar'iyya, kuma al-makhluqat dama su ne al-ayat al-kauniyya. Mun gane ko? Al mun kai inda yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Sai mu je a gaba ta gaba, shine wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Kun ga wurin? Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Daga cikin ayoyin Allah akwai al-lailu, dare, wan-nahar, da ini, wash-shamsu, da rana, wal-qamaru, da wata. To wannan wani irin ayoyi ne? Kauniya ne ko shar'iyya? Kauniya. Mun gane ko? Sai ce wa min makhluqatihi as-samawati as-sab' wal ard wal arduna as-sab' wa man fihinna wa ma bainahuma. Daga cikin ayoyinsa kuma, ko daga cikin halittunsa, akwai sammai da ƙasai guda bakwai, sama bakwai, ƙasa bakwai, da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, tsakanin sama da ƙasa. Da ya ce wa ma fihinna, ko da yake za mu shiga sharhi ko, sai ya ce kullu hadhihi min al-ayat, min ayatillah. Duk waɗannan abubuwan da aka zano suna daga cikin ayoyin Allah, addallati ko min ayatillah addallati ala kamalil qudra. Duk waɗannan abubuwan da aka zano, da dare da ini da rana da wata da sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da tsakaninsu, dukkansu ayoyi ne da ke nuna cikar ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamalil hikma, da kuma kamala ta hikimarsa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamalin rahma, da kuma kamala ta rahamarsa. Mun gane ko? Duka waɗannan abubuwan suna nuna girman ƙudura ko kamala ta ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Don halittar waɗannan halittu da waɗannan sifofi nasu da yadda suke da tsari, to lallai suna nuna mai halittar nan yana da ƙarfin iko da kamalar iko da kamalar hikima ta yadda yake tsara abu yadda ya dace, da kuma kamalar rahama ta yadda duk halittar da ya yi sai da ya tsara mata rayuwarta daidai, ya tanadar mata abin da ya dace da ta gudanar da rayuwarta a kai. Ya ce fashamsu ayatun min ayatillah, don haka rana tana daga cikin ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Daga cikin ayoyin Allah Maɗaukaki, likauniha tasiru sairan muntaziman. Yace tana daga cikin manya-manyan ayoyin Allah. In kana so ka ba da daga cikin ayoyin Allah a cikin halittunsa, daga cikin mafi shahara su ne rana, saboda kasancewar tana gudana cikin tsari, tsari kuma badi'an, kenan muntaziman wa badi'an, tana gudana cikin gudana mai tsari kuma wanda ba a taɓa yin kamarsa ba, munzu khalaqaha Allahu azza wa jalla. Badi shine kamar original, kamar wani wanda ba innovant, kamar abu ne wanda aka kirkiro wanda babu wanda ya taɓa yin irinsa kafin nan. Tun da lokacin da Allah ya halicci rana take tafiya a cikin wannan tsarin, shine ce munzu khalaqa Allahu azza wa jalla wa ila an ya'zana Allahu ta'ala bi kharabil alam. Tana cikin wannan tsari tun lokacin da aka halicce ta. Wa san yaushe aka halicci rana? Shekarar ta nawa? Ha? Shekarar rana nawa? Ko ba komi ka ce ta hi 1000 ai ko? Eh?
Yawwa, in ka tai wajen scientific ta zama des milliards d'années ko des millions d'années. Yawwa. To tunda aka halicce ta kuma tana cikin wannan tsarin da aka halicce ta a kai, ba a taɓa samun tangarɗa ba. Nuna min a cikin wasu halittu ko abubuwan da mutane ma suke ɗan ƙirƙirawa, tunda duk da dai ba su suka halicci abin da aka yi da su. Wane ne ke da wannan juriya? Yana ta aikin shi kullum ba tangarɗa, babu panne. Ko jirgi aka yi shi, ai wata rana za a ce ya faɗi, ko wani jirgi ya faɗi, ko wani ya kasa tashi, ko wani ya kasa sabka. Yawwa, kuma kullum sai an tsaida shi, an kai shi wani wuri, an kwakwance, an canza wani abu. To gaya mana rana, wa taɓa zuwa mission gyaro rana saboda kar ta yi panne, an ta a ɗan gyara wani abu? Tun da aka halicce ta kuma haka take, kuma haka za ta tahi sai ran da Allah ya tashi karewa da duniya, zai naɗe duniya, zai ya lalata halittarta. Kuma Allah ya ba mu labari, idza shamsu kuwirat, lokacin da za a ɗauki hasken nata ma, wa jumi'a shamsu wal qamar, ko a game su ci da watan duka, lokacin da mission ɗinta ta ƙare ke. Amma ka kalli yadda take tafiya a wannan tsari. Yace fahiya tasiru li mustaqarrin laha. Tunda Allah ya halicce ta har zuwa lokacin da za ta yi da kai mission ɗinta, tahiya ne take zuwa wani wuri inda Allah ya mata alƙawari, inda Allah ya yi mata madakata, kamar limit kinta. Rana tana nan tana gudu tunda aka halicce ta, har yanzu bata kai inda aka ce ta je ba. Sai kai imagine distance kin da take ci tun lokacin da aka halicce ta har lokacin da za ta ƙare aiki. Tunda Allah ce tajri li mustaqarrin laha, tana gudu ne zuwa wani matabbata nata, inda daga nan ne za ta ƙare aikinta. Yace zalika taqdirul azizil alim. Yace wannan kaddarawa ce ta al-aziz, mabuwayi, al-alim, mai ilimi. Har kullum in ka dibi ƙarshen aya, in an sanyo sunayen Allah, to sunayen nan na Allah suna da nasaba, suna da alaƙa mai ƙarfi da abin da ya gabace su. Da aka ce washamsu tajri li mustaqarrin laha, lallai rana tana gudu ne zuwa wani matabbata nata. Sai Allah ce zalika taqdirul azizil alim, wannan kaddarawa ce na al-aziz. To wannan kalma ta al-aziz zaɓo ta ne aka yi saboda ta dace da maganar da ake. Shine al-aziz, shine mabuwayi wanda komi bai gagararsa. Wannan tsari da ya ba rana ba abu ba ne wanda zai gagari Allah, yana da ikon haka. Al'alim kuma yana da ilimi, yana da ilimin abin da ya sa ya yi haka, sannan kuma a kan ilimi ya yi haka. Mun gane ko? Ya ce wahiya min ayatin lahi ta'ala. Ya ce don haka ita rana tana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukaki, bi hajmiha wa athariha. Aya ce ta fuska biyu, ta fuskar girmanta. Mun gane ko? Shine hajmiha, tunda rana ba ƙaramin abu ba ne. Wa athariha, ta fuska ta biyu shine ta amfanin da take ta haifar da shi, amfanin da ake samu ta hanyar rana. Duka wannan yana nuna ayoyin Allah. Girman rana, wa san girman rana? Volume kinta nawa ne? Ku masu physique chimie, nawa ne volume kin rana? Ha? Nawa ne diameter ɗinta?
Kamar ta kamar dubabe ne na ƙasa ba.
Dubbai ne na girman ƙasa suke yin rana. Mun gane ku? Saboda duk da nisanta da ke ganinta, kana ganinta daga nan sai ka kamar daga nan in ka tashi ba ta wuce kilo 10 ba.
Mun gane ku? Amma abin da ya sa ake ganin ta haka saboda girmanta ne. Amma nisan aka gaya ma, ka san nisanta nawa ne? Nawa ne daga nan zuwa rana? Ha? Kilo nawa ne? A ya kamata a ce kun san shi ko? 500? Ha? 3000 kilomètres? Eh, an wuce 3000. Nesa ba kusa ba. 3000 wa daga nan zuwa Diffa ka dawo, ka yi 3000 kilomètres. Ya yi 3 millions. Ça fait 150 millions de kilomètres environ. Tunda c'est 100, en moyenne c'est 149 millions. Tunda distance in tana canzawa gwalgwadon orbit kin ƙasa ita kuma. Amma a taƙaice 150 millions ne, kilomètre 150 millions. Sai ka yi 150 kuma million, million har ɗaya, har biyu, har 150 daga nan zuwa rana. Kenan wanda ke so ya yi bulaguro ya je ga rana, sai ya tanadi abin da zai ci ya sha har kilo 150 millions. To shi ne ya ce bi hajmiha. To wannan girman nata kadai ya ishe ka aya. Da kuma amfanin da ake kalata ta kasancewar rana. Ya ce amma hajmiha fa azimun kabir, saboda amma game da girmanta, girmanta babba ne. Sai mu tambayi 'yan kimiyya da fasaha su ba mu volume kin rana, za ku iske ba ƙaramin abu ne. Ya ce wa amma atharuha, amma game da amfaninta, ma'ana athar kinta shine abin da take haifar da shi na athar shine kamar son effet ko impact. Fama yahsulu minha min almanafi, shine abubuwan da ake samu na amfani lil ajsam, amfani ga jiki na ɗan adam ko dabba, wal ashjar da itace. Mun gane ko? Wal anhar da gulabe za a ce ko da isa ne haka. Anhar jam'i ne dan nahar. Kamar Fleuve Niger nahar sunan shi. To, wal bihar da kuma tekuna, wa ghairi zalika da abin da wani abu na daban da ba su ba, dukkansu suna rayuwa kacokan a doron duniya tana gudana ne saboda mi? Kamar rana na da ta'asiri a kansu, ta yadda in aka kawar da ranar nan, duk wannan abubuwan za su lalace. Dan jikinka kanshi baya aiki in babu rana. Shi yasa wasu in suka shiga wani yanayi, aka liƙe su a wani wuri, suka yi kwanaki ba su ga rana ba, to sai jikinsu ya fara lalacewa.
Ba an ce in babu rana, la vie est impossible.
C'est impossible, yawwa. Shi yasa wani, ina tuni wani devoir na SVT da muna lycée, wani mushanmu ya kawo question inda aka kawo pas de soleil, pas de vie. In babu rana babu rayuwa. Kawai yanzu za ka yi expliquer. Za ka yi expliquer ne saboda abu ne mai sauƙi. Dukkan itace, wannan ganye da suke yi da toho da suke yi duka photosynthesis ne, ta hanyar rana ne suke yi. In babu rana babu ɗan hatsi, babu ɗan dawa, babu duka wannan abubuwan. Kenan in ka nuna babu cimakan ma babu kenan. To in babu cimaka kuma me zai rayu? Shi yasa in babu ranar nan duka wannan abubuwan. Shi yasa mai gona in ya shifka Allah Allah yake a yi rana. Ko ba haka ba ne? Ga wanda ya san noma. Dan ya san in ya shifka in ba yi rana ba akwai matsala.
Abu uku ne.
Eh?
Abu uku ne.
Eh.
Humidité, chaleur et air. Su suke sa abu. Humidité, l'air, la chaleur.
La chaleur, humidité, l'air et la chaleur. Akwai lumière aussi. Puisque la lumière, c'est daga lumière ne suke photosynthèse. Peut-être au lieu de chaleur, c'est lumière. Ko da yake chaleur in ma tana da tare suke. Yawwa, ita chaleur in, ita shi soleil déjà abu biyu yake ba da. Ya ba da lumière, ya ba da chaleur. Duk in aka rasa ɗaya daga cikinsu an samu matsala.
Shi yasa ya ce dukkan rayuwa tana ta'asirantuwa ne da rana. Shi yasa hatta da vitamin D ba ka iya synthetizing ta in ba ka shiga rana. Shi yasa kake ganin tura suna ɗan zuwa yawon buɗe ido wata ran sai su ɗan shiga ruwa su zo ga rana su kwanta. Vitamin D ce suke so ɗan jikinsu ya yi abin. Mun gane ko? Da haka in babu rana rayuwa ba ta ma yiwuwa ne, don kar ku ɓata ma kanka lokaci. Kuma sai Allah ya aje ta a daidai inda ya dace don rayuwar ta gudana. Don aka kusa ta kaɗan, sanyi zai kashe mutane. In aka kusanto da ita kaɗan, zahi kuma zai hallaka mutane. Ha? Da haka a inda aka aje ta daidai ne, da ka gudda ta ta ƙara nisa, to sanyi zai kashe mutane. Da ka kusanto da ita kuma zahi zai kashe mutane. Shi yasa aka aje ta a daidai inda zahin bai cutar da kai, kuma sanyin bai cutar da kai. Ya ce, fa idza nazarna, idan muka yi duba ila shamsi, idan muka yi duba zuwa ga rana, hadhihi al-ayatul azima, wannan ayar da ke da girma, ma madal bu'd alladhi bainana wa bainaha, duk da nisan da ke tsakaninmu da ita, muka ce 150 millions de kilomètres, wa ma'a zalika, amma duk da haka, fa innana najidu hararataha, duk da haka zaka ji muna jin zahinta. Sai ga mutum yana zuwa, amma tsakaninka da abin da ya sa ka zuba kilo miliyon 150. To wannan in za ka matsa digiri nawa za ka samu kenan na zafi? In ka je can baki-baki a 2 kilomètres. Ba ka ma shiga ciki ba, ban ce ka shiga ciki ba, ka tsaya 2 kilomètres ka ji, sai ka zo ka ba mu labari digiri nawa ake yi. Ta abin da ke 150 millions de kilomètres, amma wata rana ka ga wani ya mutu saboda zahi, ko ba haka ba? Ban ga da zahi ya shigo ba, wata ran nan da nan kaji kawai wani ya faɗi bai da lahiya. Wani musamman a nan Nijar, kaga in ana coupure, tunda ana coupure babu venti, babu clim, amma ga zahi, ga zahi na rana. Zahin wani rana ne ko ba na rana ba ne? Yawwa, amma a ina take kuma? Kilo nawa da mu? To wannan ya nuna zahinta yana da sauƙi ko ko yana da tsanani? To kenan a kaddara a ce wutar jahannama, a ce zahinta ɗaya da wutar da rana, in ka je baki-baki, ko in ka shiga ciki, ai ka san da zahin nan ba zahi ba ne wanda hankalinka ma zai ɗauka. Tunda abin da yake da a kilo miliyan 150, wata rana nan bayan ƙasa yana sa ka mutu ma. To kenan in kai imajinan jahannama, zahinta ya ne za. Allah raba mu da jahannama. Nan ba ƙaramin abu ba ne. Yace fa innana najidu hararataha, hadhihi al-harara al-azima. Amma duk da nisanta muna jin zafinta, wata ran wani zahin ma yayi tsanani ko? Saboda zahinta yana da girma ne. In ka je can ka auna zahin, to zaka zo zaka ga ba kaɗan ba ne. Thumma anzur, kuma ka yi duba, madha yahduthu fiha min al-ida, kuma ka dibi abin da yake faruwa a sakamakonta na haske, abin hasken da muke samu sakamakon rana, haske mai girma, allati yahsulu biha tawfirul amwalin kathira ala nas, wanda wannan hasken yana sa mu tattali dukiya mai yawa wanda ba mu buƙatar mu kashe ta don mu nemi haske. Yanzu da rana in kana so ka ga abu, kana buƙatar sai ka sayi hitila ko sai ka biya Nigelec sannan ka sa hitila ka gani. Yanzu da a ce babu rana, komi sai an sayi wutan Nigelec ko wuta ta haska mana.
Nawa za a kashe a yini ko a shekara a duniya? Yauwa, déjà mun ce ba ta zamnuwa. To a ƙaddara ma tana iya zamnuwa, amma yanzu babu haske, ballantana ka gani. To hasken sai ka sa kuɗi ka samu, nawa za a kashe a échelle kin ƙasa? Yanzu amfanin da ake yi ma da wuta da dare kaɗai, don a yi haske ma, don a ga haske da dare. In an kama facture a Nijar, nawa ake kashewa ga wata na facture? C'est des milliards, c'est des milliards. To da a ce da rana ma wuta babu hasken rana, sai dai mu sayi hasken hallo, da miliyar nawa za a ƙara? To ka ɗauka ba Nijar kaɗai ba ne, duniya gaba ɗaya ne. Yawwa, haka ne. To sai ka yi lissafin kuɗin da ake kashewa don samun haske kaɗai. To sai gashi ranar nan tana haskawa kyauta. Kenan ta sa mun yi économie masu ɗimbin yawa. Ya ce fa innan nasa fin nahar yastaghnuna an kulli ida'in, dan da rana mutane suna wadatuwa da wani haske. Ba ko mota ce in ka tayi da rana ba ka buƙatar ka sa phare, kana gani ɓuro-ɓuro. Ko ba ka sayo hitila kana haska da rana, kawai karanta ne zaka. To kaga nan an samu mi, an yi tattalin arziki ta wannan hanya. Ya ce na'am, ina ne wani? Ya ce fin nahar yastaghnuna an kulli ida'in wa yahsulu biha maslahatun kabiratun linnas. Sai kaga ta wannan hanya an samu maslaha mai girma ga mutane, min tawfiri amwalihim, ta hanyar ba su buƙatar su kashe kuɗinsu don wannan, don su amfana da wannan haske. Haske ne na kyauta, babu facture à la fin du mois. Haske ne kawai ka more shi kawai ka ci kyauta. Ya ce wa ba'da wa tawfiri amwalihim wa yu'addu hadha min al-ayati allati la nudriku illa al-yasira minha. Yace saboda shine za a kilga rana cikin ayoyin da ba ma riskar, wato menene, ba ma riskar su sai ɗan kaɗan. Kamar mutum kaɗan ne ke tsaya ma yi lissafi cewa da rana tana da amfani kaza, amfani kaza, amfani kaza. Kawai shi dai da rana ya hito, da dare ya koma gida. Mun gane ko? Shi yasa cewa yu'addu hadha min al-ayati allati la nudriku illa al-yasira minha. Kuma ana ɗaukar wannan cikin ayoyin Allah wanda kaɗan ne mutane ko kaɗan muke riskar wato amfaninsu. Ya ce kazalikal qamar, kuma haka wata. Dan in za ka tsaya ka faɗi amfanin rana sai ka kwana nan kana faɗi. Da shi yasa in ana so a takaita maka magana a ce in babu rana babu rayuwa, shikenan. Ya ce kazalikal qamar, haka wata, min ayatillah, yana daga cikin ayoyin Allah azza wa jalla. Allah maɗaukaki, daga cikin ayoyinsa akwai wata. Haythu qaddarahu manazila, ta yanda Allah ya kaddara shi ya zamanto masaukai masaukai ko matakai matakai. Likulli lailatin manzila, a kowane dare za ka ga wata a wani wuri yake na musamman, kuma yana da wani girma na musamman. Kamar da Allah ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Shi wata mun kaddara shi masaukai har sai ya koma kamar zarbar dabino, kamar tsohuwar zarba ta dabino. Kana wata in ka dibe shi yana da manazil. Manzil in shi za ka ga radda za a fara ganin shi da kyalma ake ganin shi. Shi yasa wata ran ya ce ba a ma gan shi ba. Saboda me? Saboda ƙarami ne. A kwana a tashi yana sake guri, shine manazil. Manzil inda za ka gane shi jiya war haka, gobe ba nan za ka gane shi. Ya sake guri kuma ya sake girma. Hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya koma a ƙarshe ya zama kamar tsohuwar zarba ta dabino. Kun san zarbar dabino?
Wa san iccen dabino? Iccen dabino idan zai yi ɗiya, akwai wani sai ya yi wani ɗan reshe lankwasashe mai kama da croissant. To a lokacin da ne za ka ga ɗiyan sun hita a jikin shi. Wannan ɗiya na dabino ne in suka yi abin, akwai ɗan branch kin da ke soutenir ɗinsu, shine zarba. To zarba in ya tsuha za ka gan shi, in an yadda shi za ka gan shi a lankwashe kamar croissant ne nan. Ya ce fa hadha yadullu, ba nan ba ne. Ya ce fa huwa yabdu saghiran, dan shi wata yana bayyana ɗan ƙarami. Thumma yakburu, sannan sai ya fara girma ruwaidan ruwaidan, da kaɗan kaɗan, hatta yakmula, har sai ya cika ya batse. Thumma ya'udu ila naqs, sannan sai kuma yana ragewa, sai ya cika sannan sai ya fara ragewa. Dama kahin ya cika ɗan ƙarami yana ƙara, yana ƙara har ya cika. To da ya cika kuma sai dai ƙara ragewa, yana ragewa, yana ragewa, har ya koma kuma ɗan ƙarami kamar yadda ya fara. Ya ce wa huwa yushbihul insan. To wannan kamar aya ce wanda ɗan adam ya lura da ita, ta yi kama da rayuwar ɗan adam. Haythu annahu yukhlaqu min da'afin, ta yadda ake halittan shi da rauni. Za ga mutum lokacin da ya zo duniya komi bai iya, sai an masa, ko zama bai iya ba. Sai an yi wata nawa ya fara iya zama, daga baya ya fara iya, ya fara rarrahe, ya fara tashi, in ya tashi ya faɗi, a ɗauke shi, a koya mai tahiya, sannan kuma ya girma. In ya girma kuma daga baya sai a komo a ɗan tsufa, kaga an ɗan koma yaron kuma, kaga tahiyar da kyar, tashi da kyar, kai wani har tunanin nashi ma ya koma irin na yara. Kaga yadda in ka taɓa yaro zai kuka, wani tsoho in ya tsufa takwab takwab, in ka taɓa shi ma da ka ɓata mai rai shi zai fara kuka, sai koma wani yaro shi. To kamar yadda wata yake abin nan haka kenan ɗan adam. To wannan ayoyi ne daga ayoyin Allah. Shi yasa Allah ya ce, Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir.
Da Hilanci muna da wata kalma.
Aha.
Hilanci. Da nayeejo ndikka nayiijo. Nayeejo, anndi nayiijo?
Nayiijo. 4 ans.
Ndikka 4 ans, il est mieux venu de vieux, quoi.
Ah, ok. Nayeejo ndikka nayiijo. Haka ne. To wannan sai ya tuna mana rayuwarmu kenan, yadda muke farawa da rauni. Sannan mutum ya cika ya batse wajen shekara 40. To daga shekara 40 kuma kai ma ka san kawai ka kai limit, sai dai ka sauko. Sai ka koma ƙarhin da kake da shi da ya rage. Abin da kake iya yi kana saurayi ko kana 40 ans, in ka je 60 ans ba ka iya yi. In an ce a zankaɗa da gudu daga nan zuwa château, ka ga ba ka iya. Alors que da in ka ruga sai haro banda. Ka koma tashi da kyal, ka koma a cikin brouette. Sai an ɗan ɗauko abin ga ana tura ka.
Zama wash, tashi wash.
Yawwa, shi yasa Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Wanda Allah ya mishi yawan shekaru, to cikin halitta kuma za a rage shi. Duka wannan dan mu yi tunani. Sai ke cewa, na'am, ya ce wa huwa yushbihul insan haythu annahu yukhlaqu min da'fin thumma la yazalu yartaqi min quwwatin ila quwwa hatta ya'uda ila ad-da'f marratan ukhra, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ce kamar haka ne halittar ɗan adam, za a halicce shi da rauni, sannan sai kama girma, yana samun ƙarhi da ƙarin ƙarhi har sai ya koma, bayan ƙarhin nan ya koma da rauni karo na biyu. Sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawaita, mafi kyautatar halitta, wato mafi ƙwarewa a halitta.
Gaba ta gaba sai ce wa dalilu. Kenan wannan abubuwan da ya faɗi na cewa ana sanin aya, ana sanin Allah da ayoyinsa, sai ce wa dalilu. Dalilinsu shine qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Da ya ce wa dalilu, sai mai sharhi ya ce ai ad-dalilu ala anna al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara min ayati llahi azza wa jalla qauluhu ta'ala. Ma'ana da ya ce wa dalilu, dalilin kasancewar rana da wata da dare da rana suna daga cikin ayoyin Allah, gashi Allah da kanshi ya faɗi. Ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu, al-aya. Daga cikin ayoyin Allah, Allah yake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, shi wa? Shi Allah, al-lailu, dare kenan. In kun lura a shari'a, in ana zancen ini da dare, galiban za a fara da dare. Dan dare shine farko. Shi sa ake ce al-lailu wan nahar, ba a ce an-nahar wal layl. Galiban za a ce al-lailu wan nahar. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan, sai da aka fara wadin shi. Shi yasa ini yana fara ne da kamar jour a musulunci yana fara da dare. Yanzu nan mun shiga wane jour kenan? Yau yanzu jeudi muke a musulunci. Amma shi nasara da bai gane ba sai ce ma yanzu muna, har yanzu mercredi muke. Sai minuit. Sai minuit, sai a ida mercredi, sai a shiga jeudi. To addini daga rana ta faɗi, ini ya ƙare. Shi yasa in an zo kallon wata a Ramadan, ran da aka gan shi, shine daren farko na Ramadan. In inin ya zo, déjà inin na daren da ya gabata ne. Shi yasa tun ran da kuka ga daren za ku yi tarawihi, tunda kun shiga Ramadan. Ba ka cewa sai gobe in rana ta, a'a. Da rana ta faɗi kun shiga. Shi yasa a lissafi yawanci Allah zai ce al-lailu wan nahar. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar. Za ka ga galiban za a kawo su al-lail kafin an-nahar. Shi yasa ce wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar. Yana daga cikin ayoyin Allah al-lailu, dare, wan nahar, wanda kowanne da amfaninsa. Rayuwa ba ta gudana in babu dare, babu ini. In dare kaɗai ne matsala ne, in ini kaɗai ne matsala ne. Rahama Allah ce ta sa akwai, shi yasa ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Rahama Allah ce ta sa yayi dare dan a huta, ini dan a tashi a nemi arzikin duniya. Wash-shamsu wal qamar, haka rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah. Saboda yanzu muka gane cewa in babu dare, in babu rana, rayuwar ba ta yi. Shi kuma ini dama alamar shi shine rana. Waja'alna al-laila, wa ja'alna, menene? Cikin Isra'i ne, wata aya nake nema. Famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiran litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinin wal hisab. Waja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiran. Mun gane ko? Allah ya ce mun sanya, waja'alna al-laila wan nahari ayatayn, mun sanya dare da ini ayoyi guda biyu. Famahawna ayatal layli, sai muka goge ayar dare. Waja'alna ayatan nahari mubsira, sai muka sanya ayar dare, ayar ini. Shi ayar dare shine duhu, ayar ini kuma shine haske a riƙa gani. Sai Allah ce litabtagu fadlan min rabbikum, don ku nemi falalar Ubangijinku. Shine da rana zaka je ka yi aiki ka dawo. Kaga ko a ƙauye kake baka da kuɗin da zai sa ka yi aiki da wuta, sai ka je da rana ka yi noma. In rana ta faɗi sai ka dawo gida. Yawwa, sannan sai ce thumma ja'alna shamsa alaihi dalila, cikin Suratul Furqan. Kamar da za ku ga shi ini alamarsa rana ta hito a ga haske.
Shi kuma dare rana ta ɓace, duhu ya yi installe. To wannan duka daga cikin ayoyin Allah ne, kuma rahamarsa ce ga bayi ya sanya ya yi musu haka. Shi yasa a su biyun kuma akwai lokacin da Allah ke haɗa su su zama aya. Shine abin da Bahaushe ke cewa rana ta kama wata ko wata ya kama rana. Mun gane ko? In an yi eclipse. In an yi eclipse me ake yi? Addinin Musulunci shi ya matsayin da ya ba eclipse daban da abin da maguza suka ba eclipse. Su nasaru yana eclipse kawai sai a nemi luleti ana ta kallo ana ta mamaki. Shi kuma a addini wasu ayoyi ne na musamman. Bancin ranar ita kanta aya ce, watan kanshi aya ne, to haɗa su ko yin husufi ko kusufi nasu, tunda ba gamuwa ba ne suke, tunda Allah ya riga ya faɗi ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wal laylu sabiqun nahar, sai ce wa kullun fi falakin yasbahun. Yace rana bai dace da ita ba ta riski wata, kenan ba su haɗuwa. Walal lailu sabiqun nahar, kuma dare ba zai gabaci ini ba. Yanzu ba za a yi ba cikin wanga, maimakon a yi dare muna jiran yau mercredi da ta wuce kenan ko mercredi da muke ciki a nasarance, muna jira rana ta faɗi kawai sai rana ta ƙara kullowa. Sai Allah ce la shams walal lailu sabiqun nahar, dare bai gabatar ini, ba a rige rige sai dare ya riga. A'a. Sannan sai Allah ce wa kullum fi falakin, dukkan da ranar da watan da duniyar gaba ɗaya kowanne cikin hanyar sheki tahiya, kenan ba su gamuwa. Wannan kenan a addinance tun shekaru nawa an san da eclipse ba wai gamuwa ba ne suke, amma a al'adance sai a ce ma rana ta kama wata, sai a baka explication. Da muna yara sai a ce wai ka san shi ita rana in ta faɗa inda dare ne ko, to kewayawa take sai ta komo can sai ta ɓoye. To inda dare sai a ce ko shi kuma wata ya biyo hanyar rana ne, sai rana ta kama shi. An ce ita hanyar ta, hanyar wata kaya gare ta, kuma rana hanyar ta lahiya lau take saboda ƙoniya take. Shi kuma wata sai ya ce bari in ɗan bi hanyar rana, sai rana ta kama shi. To Allah ya riga ce duka ba haka nan ba. Kawai ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wanda a kimiyyance ana gane ko menene, kamar jerantuwar ƙasa wanda muke doron ƙasa su jera da wata da rana. In sun jera, in wata ne tsakiya kenan da rana ne aka yi, to sai watan ya kare hasken na rana, sai ka ga an yi eclipse. In kuma da dare ne, ƙasa ce ta shiga tsakanin wata da rana, tunda rana in ta faɗa tana wani ɓangare, mu inuwar ƙasa shi ke lulluɓe mu sai ya zama dare yayi. To ranar da ke wasu da ke wancan ɓangaren su yanzu da rana ne, shi yasa yanzu ka ta États-Unis su rana bata faɗi, su suna ganin rana. To wannan ranar da yake haskenta ne shi wata yake ɗauka sai ya hasko mana, kamar yadda ka san in ka haska kwalba da dare za ka ga hasken ya da reflect. To in ƙasa ta rihe wannan hasken na rana ya ta yi ga wata, to sai watan ya zama ya yi duhu kenan, babu, sai ya zama eclipse. To shi a musulunci in an ga wannan sai a ruga a yi sallah, a yi ambaci Allah, sai a tuna da ranar da Allah zai game su, ya ce wa khasafal wa jumi'a shamsu wal qamar, ran da Allah zai game ranar da watan duka sun kare aiki. To sai ka ji tsoro, sai ka je ka yi sallah.
Ko da ranar tana can wancan ɓangaren kuma duka lokaci guda.
Ha?
Ko lokacin da ko da rana ta wuce ta bar inda ke da duhu. Amma kuma cikin yanayi duka ini duka kama ba a cewa wancan ya riga yi nan, kamar duka journée guda ne.
Da ina da ina?
Kamar example yanzu haka ga inda duhu ya wuce. Yanzu wata ƙasa ai mu nan ga kamar déjà dare ya riga ya shiga, amma wata ƙasa kuma Amma kuma gurin Allah duka yinin nan guda ɗaya ne.
Eh, haka ne. A gurin Allah dare inda ke da dare da dare ne. Shi yasa yanzu mu in rana ta faɗi in azumi muke ai sai mu aje ko.
Ai ba mu ci gaba da azumi dan muna tunanin a wani ƙasa ba ta faɗi ba. Kenan shi kamar mu wannan a wurin Allah hukuncin da zai ba mu, hukuncin dare zai ba mu. Me shi Allah bai cikin wani nan yana cikin dare ko yana, a'a, shi ta'ala Allahu an zalika, yana can sama da halittu. Mu ne muke amfanuwa da dare da wani abu. Mun gane ko? Sannan kuma za mu gani mun zo wajen sifofin Allah cewa Allah yana saukowa sulusin ƙarshe na dare ko? To wannan duka ya danganci, ka san abin da zaka kwatanta da halitta, in aka faɗe shi ga Allah kawai ko baka gane ba sai dai ka karɓa haka nan. Allah yana saukowa kowane dare. To tunda kowane lokaci akwai dare, kenan sai ka ce kenan kowane lokaci Allah cikin saukowa yake. Yace to wannan a halitta ne kake iya ganin haka. Mun gane ko? Shi yasa suke cewa saukowar Allah saukowa ce wanda ta dace da shi, shi kaɗai ya san inda take, kai baka iya ma sawwara ta. Mun gane ko? Yawwa. Kenan sai ya ce, kenan wannan dalilai kenan da Allah ya faɗe su ma a cikin Alƙur'ani, sai ya ce, da ya zana su ya ce daga cikin ayoyin shi akwai dare da rana, dare da ini da rana da wata. Sai ce la tasjudu lishams wala lil qamari. Dan amma kar ku kuskura ku riƙa yin sujada ga ini ba, ga rana, don tana ba ku mamaki, don wannan girman sha'anin abin da take sabbabawa. Mun gane ko? Haka wata kai ya ruɗe ku saboda yana ba ku mamaki. Kaga wata in ya hito daren 15, 14, duk inda ka je kana ganin shi, sai ka ji kai wanga bari in ji tsoron shi, bari in bauta mishi. Shi ma halitta ne, ta kan shi yake. Shi yasa Allah ce la tasjudu lishams, saboda girman sha'anin su ya sa wasu sun ruɗu da haka suna bauta musu. Sai suka mai da Dieu soleil suke bauta ma. Duk in ka kalli sunayen ini da watanni, maguzanci ne. Wani lundi. Lundi kun san menene? Eh? Da anglais me ake ce mishi? Ha? Monday. Menene mon? Moon. Monday, c'est-à-dire c'est le jour de la lune. Shine lundi, lune ne lankin. Di shi kuma day kin ne, shi ma jour de la lune. Kamar ranar da ake bauta ma wata. Shi kuma dimanche shine Sunday da English. Sunday. Ranar da ake bauta ma rana. Duka in ka ɗauke su, wani mercredi, mercredi wanga ne, Mercure ne ina gani. Mardi kuma Mars ne. Jeudi Jupiter ne. Vendredi Vénus. Hein? Samedi kuma Saturne. Duka c'est les planètes là suke. Kowace planète da ranar. Haka sunan watanni, wani janvier, wani février. Don sun maida su abubuwan bauta saboda suna ba su mamaki. Ce yanzu wannan rana ita kullum ba ta gajiya, kullum kaza, in babu ita ba mu rayuwa, kenan bari mu riƙa bauta mata. To shine Allah ya mana kashedi, a kar ku ruɗu da wannan. Ku bauta ma wanda ya halicce su, tunda su ma halittu ne. Shine la tasjudu lishams wala lil qamari, sai ce wasjudu lillahi allazi khalaqahun. Ku bauta ma Allah da shi ne ya halicce su, su ma halittu ne kamar ku. Na haka ta kansu suke, su ma ibadar da su, abin da Allah halicce su don shi suna yi, su kuma ku je ku yi wanda aka halicce ku don shi. Dukan ku bayi ne na Allah. Amma za ka ga sau da dama mutum yana ruɗuwa da halitta sai mance mahalicci. Shi yasa nasaru sau da dama za ka ga sun rikice. Da sun ga wani abun merveilleux sai ka ga suna ta ɗaukar hoto, suna ta jin daɗi, suna la nature, la waye, la waye. Amma sun mance wanda ya halicce su, ba su tuna wanda ya halitta. To haka muke da sau da dama za ka ga mutum ya tasirantu da wani halitta, ya mance mahalicci. Za ka ga wani ko wani ya ba shi kuɗi, yanzu mu kaddara wani ya baka 10 millions, wani daɗi ne da mutunta baka mishi ba? Ha? Wanda ya baka 10 millions, tunda dai yaren da kowa ke ji ne kuɗi ko? To yanzu wani in ka ba wani 10 millions, sujada ma sai ya maka.
Don kwanta ma zai baya iya tashi sai ka ce tashi. To amma shi ya mance wai da 10 million in, da wanda ya bashi 10 million in, da shi kanshi duk Allah ne ya halicce su. Amma baya tuna da Allah. Amma in wani ya mai wani abu, zaka ga kullum sai ya rubuta ma a jikin gidan shi ma sai ya rubuta. Shi yasa da sai ka ga wani ɗan abu, wani ko wata ONG ta ba da wani abu, sai an rubuta don de l'ONG kaza, an sa plaque an ajiye. Ko an zo télé ana nous remercions wane ne, wane ne qui n'a ménagé aucun effort mini. Sai an gudu a télé, wane ya ba da kaza, ƙungiya kaza ta kai kaza, wane ne, ana gode mata. A yi awa guda ana faɗi, amma babu zancen Allah a ciki. Duka an mance da Allah, wanda duk abin da aka samu na alkhairi, wa ma bikum min ni'matin kawai fa min Allah. Duk wani alkhairi da zai same ka, farko abin da zaka tuna kawai daga Allah. Shi wannan wanda ya baka, ka gode mishi, saboda man la yashkurun nas la yashkurullah. Amma ka ɗauke shi a mi? A sabab ne kawai, hanya ce kawai, shi abin ya biyo ta kansa ne, amma dama naka ne. Kenan sai ka fara ganin Allah kafin ma ka gane shi. Wa qawluhu ta'ala, da kuma fadar Allah, ma'ana daga cikin dalilai ke, ko da yake ban kare abin da mai sharhi ya ce ba. Yace ila akhiri min alamatil bayyina. Yace wayannan ayoyi, ko mu ce wayannan abubuwan da Allah ya zano a cikin wayannan ayoyi, suna da cikin alamomi albayyina almubayyina, bayyanannu waɗanda suke bayyana limadluliha al-layl wan nahar fi dhatihima wa ikhtilafihima min al-alamat. Kenan yana daga cikin, ai yana daga cikin alamomi bayyanannu masu bayyana, menene al-mubayyana kenan limadluliha al-layl, saboda bayyana dare da suke da ini, wa zatihima, da zatinsu, wa ikhtilafihima, da kuma sassaɓawarsu, ta yadda dare da ini suke sassaɓawa. Mun gane ko? Yace wa ma auda Allahu fihima min masalihil ibad, da kuma abubuwan da Allah ya sanya a cikinsu na maslahar bayi, wa taqbilati ahwalihim, da kuma canje-canjen halayensu. Dan za ka ga wani lokaci ana zafi, wani lokaci ana sanyi, wani lokaci ana ruwa, wani lokaci ana iska, duka wannan canje-canje ne da suke da alaƙa da wayannan halittu na Allah. Yace wa kazalika shamsu wal qamar, kuma haka wancan kenan yana da alaƙa ne da al-lail wan nahar. Sannan da maslahar da suke daga bayi, tunda in babu dare da ini kamar yadda muka faɗi, za ka ga rayuwa ba za ta je daidai ba. Yanzu a ce gari kullum da rana ne, matsala za a samu, ko a ce kullum da dare ne, shi ma matsala za a samu. Amma a samu dare, a samu ini, wannan shine zai rayuwa za ta tafi a kan tsari da cikin maslahar bayi. Haka ash-shams wal qamar, shi ma ita ma rana da wata, fi zatihima, a zatinsu, wa sairihima, da kuma gudanar da su, kamar tahiyar da suke yi, wa intizamihima, da tsarinsu, wa ma yasluhu bi dhalika min masalihil ibad, da kuma abin da ake samu na maslahar ibad, bayi, wa daf'il madarihim, wa daf'i madarihim, da kuma kore cutarwa. Amfanin da muke samu ta hanyar kasancewar rana da wata, da kuma cutar da muke guje ma ta hanyar samuwar rana da wata. Duka wannan in za ka tsaya ka karance su, za ka ga abubuwa ne wanda ba za ka iya ƙididdige su ba. Shi yasa Allah to da dama yake ambatan rana da wata ko dare da rana. Akwai inda ya ambaci wannan rana da wata, ya ce li ta'lamu adada sinin wal hisab. Saboda da su ne komi tsarin rayuwar mu ke tafiya. Yanzu ko wannan karatun da muka yi, ai sai da muka ce rana kaza ko daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To in babu rana da wata, ya ne za mu gane yaushe ne? Yaushe za a gane wata ya mutu, wata ya kama, shekara ta ƙare, wani ya yi shekara kaza, wance ta yi da idda, wance ta yi, duka wannan rayuwarmu tana gudana ne dangance da waɗannan abubuwan. Shi yasa in ka ɗebe su sai ka ga rayuwar ba ta yi Ba ta tafi ba, ba ta tafi cikin tsari ba. Ya ce wa ƙauluhu, yawa ina ga kamar dai ya kamata mu dakata nan ko? Kenan mun dawo sai mu dora akan inda ya ce wa qawluhu ay min al-adillati ala anna Allah khalaqa as-samawati wal arda qawluhu inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Kenan wa qawluhu ta'ala inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathitha والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Sune in mun dawo za mu karanta su sai mu shiga cikin sharhi insha Allah. Duk da cewa dai mun kusa kaiwa inda wani lokaci ne ake sallah da 50 ko? To za mu dakata tun da dai lokacin yayi. Inda muka yi daidai inda Allah shi ba mu ladan, inda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.